Update, update, update. Yau jama'a, kumar maso kusa nan, kumar maso, kumar maso, kumar maso. Akwai labarin da nake son baku. Wannan update din akwai siga. Idan kika zo, ki je ki kira abokiyarki, saboda ni idan mutum ya yi min ban yi magana ba, na yi shiru, lokacin yin magana ne bai yi ba, amma dole ne sai na yi magana idan mutum ya aikata min rashin mutunci. Jama'a, ina son baku labarin yadda tsohon mijina ya auri 'yar ɗakina. Now, duk inda aka ce aure, aure yana da daraja sosai. Amma aka yi shi a cikin zamba, to gaskiya bai cika yin kyau ba. Kamar yadda na sha faɗa daga baya, lokacin da nake nan 'yar yarinya na taɓa yin aure. Ba ma yarinya har can can ba, kar ku yi tunani ko irin sakin wawa ne, no. Ina da ɗan wayo na, sai muka haɗu da wani bawan Allah. Ba shi da dai kuɗi haka nan, yana nan ɗan nefatu ɗin shi ne, yana ɗan aiki, yana gani na, ya ce yana so na, shikenan aka ɗaura mana aure. Na dai sha ba da labarin abin da ya faru, kwanan mu 4 a cikin yin aure ya dalla mun, ya fara duka na. Now, ni ban san me ne ke faruwa ba, amma a cikin wata 4n da muka yi, kafin nan muka rabu bayan wata 6, ba mu da kwanciyar hankali, babu jin daɗi, na ga bakar wahala wanda ya sa har gobe ina tunanin zan yi auren nan kuwa ko ba zan yi ba. Har yanzu wancan wahalan bai fita daga raina ba, don kamar abun bai karɓe ni ba. Anyways, wannan ba shine labarin ba. So a 2018 da na fara tashe akan TikTok, so na je ina neman 'yar aiki. Na fito public ne na ce akan cewa ina neman assistant. Ita yarinyar nan ta mun magana, ta ce min akan cewa tana so ta zama assistant ɗina. Na ce okay, ba komai. Kina ina ne, anti? Na gaya mata ina Abuja. Ta ce to shikenan. Gashi gashi irin aikin da zaki yi min. Ta ce to ba komai, za ta zo sai mu yi magana. Yarinyar nan da shike duk wanda ya sani ya san da cewa irin ni ban tashi very close da ƴan uwana ba, wanda muka fito cikin uwa ɗaya uba ɗaya da su, saboda kowa da gidansu. So idan yarinya haka nan wanda na girme ta ta zo inda nake, ina ɗaukan ta kamar uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Kuma duk wanda ya sani zai gaya muku wani abu guda ɗaya. Abu guda biyu ne bani da shi. Bani da abun da ake kira competition. Ban san shi ba, bana yin shi kwata-kwata, ni baya cikin wannan ɗina. So because of that ya zama bani da bakin ciki. Especially when it comes to namiji. Namiji, yadda na ɗauki namiji, mijin mata huɗu ne. Idan ba dai ko abun da ya zama kamar incest ba, that's kamar wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ba. Wanda idan aka zo aka haɗa miji, it is wrong Islamically da sauransu. Ni ba na wa mace bakin ciki, mace ‘yar uwata. Idan kin ga namiji ta dalili na kina so, ni baki nake yi, ba abun da ya sha min kai. Ina raba ɗumame na da kowa, amma tsohon mijina akwai wani abu guda ɗaya. Komin yaya aka rabu akwai respect. Akwai wannan respect ɗin nan. So akwai mutanen da nake respecting ɗinsu because akwai emotional attachment a wurin ɗin da ba zan iya haɗa su da wata ba, amma akwai wani abu guda ɗaya. Daga kan Facebook, wanda ya san ni, duk ran da ran aure na ya zagayo, lokacin ɗin da nake kan Facebook, za ku kalli na yi posting "happy anniversary XC" ko kuma wani waye waye, so kowa ya san hoton shi. Yarinyar nan ta zo, ga hotunan auren mu, ga hotunan na ba ta dai tuka takaitaccen labarin rayuwar mu gabaki ɗaya da ni da ita. Kafin nan ta ce min za ta koma Kaduna. Na ce mata okay, ba komai, ki koma lafiya. Da ta koma Kaduna, komai lafiya lafiya fa, mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya da yarinyar nan. Sai ta dawo Abuja. Da ta dawo sai ta gaya min akan cewa ai anti, na ce mata na'am, na haɗu da wani abokin yayana. Ya ce akan cewa yana so na kuma za mu yi aure da ni da shi. Na ce mata to gaskiya kina son shi, that's the most important thing, saboda kar ki zo ki aure shi ba kya son shi, ki wulaƙanta shi. Ta ce min ita gaskiya ba ta son shi, amma yayanta ne yake so a yi auren ɗin. Na ce mata gaskiya ni ban yi supporting ki je ki auri namijin da ba kya so ba kawai don ki faranta wa ƴan uwanki rai, don za ki wulaƙanta shi ki rasa aljanna. Gara ki auri namijin da kike so. Irin da sai na noticing kamar irin tana gaya min haka ne don kawai ta, ban ma gane ba ne me yake faruwa a wannan lokacin ɗin. Because za ta ce min ba ta son shi, tana tare da wani saurayinta, amma ko da yaushe za ku ga tana waya da ita da shi haka waye waye. Ni kuma ni bana mutum shishige. Duk wanda ya san ni ya san da cewa kuma ban iya snatching ba. Na yarda da in samu nawa, ba ruwana Saurayin kawa, mijin kawa, mijin yar uwa, bana ma so in sani waye ne shi. Business nawa da ita yar uwan nawa ne, ba ruwana, kowa ya sani da wannan. Bana bin saurayin kawa, bana bin miji waye, wannan is out of my, wannan baya cikin abubuwan tsarin rayuwana. So ko da ta zo ta gaya ma akan cewa za ta yi aure, ni ban kawo a rai akan cewa wani waye ba, ko kuma ma ina son san ko shi waye ba, saboda business na da ita ne. Idan ta ga za ta iya ko kuma ya mata, mafi mishkila. Ni nawa shine kawai in ba da gudumawa. Abinda mutum yake so ni ina so mishi. Kowa ya san ni kuma da wannan. Idan ka ce kana son abu, wallahi tallahi ni ina son maka. To shikenan, ana kan tafiya sai aka ɗaura aure. Da aka ɗaura aure lokacin ɗin ina Abuja. Sai na dawo Kaduna da zama. Ha, ta ɗan yi wata 6 haka ɗakin mijinta. Sai na ce kai, me ne yake faruwa? Me ne yake faruwa? Tun da yarinyar nan ta yi aure ban je na ga ɗakinta ba. Gaskiya kar in zama yayar banza. Yau bari in je in kai mata jayo ɗinta. Kun san mu irin a Yola muna kira abun jayo. In mutum ya yi aure za mu kai mishi jayo. Irin gudumawa kenan. As her elder sister, na ce to bari zan kai mata gudumawa zuwa gidanta. Na tashi na tafi gidan yarinyar nan. Da na je ina shigan cikin gida sai na kalli yarinyar nan ko irin tana gani na, don bata taɓa expecting ma zan zo ba. Ni sai da na je har unguwan da ta gaya min suke tukuna ma na kira ta a waya. So da ta zo irin kamar jikinta na rawa. To kun san akwai wani abu guda ɗaya, in ka zauna da mutum akwai wani ƙamshi ko in ce wari wanda jikin shi yake yi, wanda daga ka ji shi ko a ina ne ka sani. Ina shigan cikin gidan, ina dotsan kai cikin gidan, sai na ji kaman ƙanshin jikin tsohon mijina. Sai na ga karnuka a cikin gidan, sai na ga mage a cikin gidan. Na ce ka, wannan gidan ɗin yana min ƙanshin wani wanda na sani. Sai na kira sunan tsohon mijina, na ce mata yana min ƙanshin wannan bawan Allah nan. Sannan kuma banda hakan nan, ina ji kamar yadda kuma na kalli ga karnuka a gidan da maguna, saboda na san shi ma yana son dabbobi sosai. Sai na ce yana min kamar tsohon mijina ne. Sai ta ce min, haba anti, ina zan haɗu da tsohon mijinki? Ina na san tsohon mijinki? Na ce to, dama ma na san there's no possibility, shi ɗan cikin gari ne, kuma kin ce min wannan ɗan unguwanku kaza kaza ne, so ba zai ma zama shi ɗin ba ne. Shikenan, ni kuma da shike ba zama nake ba, kuma na ga jikinta yana rawa, ko bani wurin zama ba a ban ba, ko ruwan sha ba a bani ba. Na ce a'a, well, na kawo mata ɗan kuloli na da ɗan zanin gado, na juye na fita na yi tafiya na. A matsayina na big sister, na shiga napep ɗina, muka juya da mai napep muka koma gida. Shikenan, ni ban san me yake faruwa ba. Dama ni in mutum ya aure ba zuwa gidan shi nake yi ba. Fast forward zuwa last 2 years ne ko ina jiya a 2023. Ina zaune kawai, to dama ni idan wuta na ya samu matsala, shi tsohon mijin nawa nake kira in ce mishi gashi gashi wuta na yana da matsala kaza kaza kaza. So muna ɗan communication ɗaya akan abin da ya shafi aiki na ko aikin wutan shi ko wani waye waye waye. So sai ranar ɗin kawai wajajen 10 na dare sai na kalli miss call daga wurin shi, kuma na san ina da wuta. Sai na kara kiran shi back, sai na ce me ne yake faruwa kake kira na, ni fa ina da wuta. Sai buɗen bakin shi sai ce dama kin san wace? Na ce a'a. Me suna kaza? Ya ce min eh. Na ce a'a. To na san ta mana. Me ya faru da ita? Ni na tsorata. Na ce ai na kasanta. Wai ai dama matata ce. Na ce matarka? Matarka? To. Wallahi yanzu nan na sake ta. Ka sake ta? Me yake faruwa? Me ka maganar saki kuma? Ka sake ta? Dama kai kake auren ƴar uwata? Ban sani ba. Wai a'a, ai ta gaya min akan cewa ta gaya miki. Na ce ni? Ni ban san da wannan labarin ɗin ba. Ban taɓa jin wannan labarin ɗin ba. Ni? Jama'a ku biyo ni a part 2 ba ku wannan labarin, yanzu ake farawa. Wallahi labarin nan akwai tsiga. Ku je ku kira ƴan uwanku su zo su ji part 2 na abin da ya biyo baya.